Wanda ta mulki a Najeriya ƙarya yake ce ya san adadin gaggaman da ake ɗiba a Najeriya, ko ana san masa ko ba a san masa. Saboda haka magana ce na cewa yanzu in mun san cewa haƙƙin nan namu ne, kuma mun damu da mu samu wannan haƙƙi namu zo hannunmu, mu da magabatanmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, su mu nema musu rahama a gurin Allah don su kauce daga irin wannan, tunda akan bashi ma in ka mutu duk ibadarka da Allah ba su shiga aljanna ba sai an biya maka bashin nan. Ba na sata muɗilikan ta wacce ka jefa mutane a cikin musifa da bala'i da talauci da yunwa da cututtuka da saɓon Allah da zalunta da kowane irin saɓo. To i kasance za mu zo mu ce tilas sai an kafa raddil muzalim, raddil muzalim, raddil muzalim. Mu zo a kafa kwamiti na binciken kwakwa wanda za mu kira shi raddil muzalim, musamman tunda muna magana mu mafiya yawan ma'anan musulmi ne, har muka yi da za a ce za a shugaban kasa da musulmi da musulmi, mataimaki da shugaban kasa. Saboda haka tilas ne amfani da wannan komai wurin malamai, mu ɗaliban malamai, ɗaliban ɗalibansu, mu zo mu haɗa kai da ku yan jaridar da ke maku magana akan irin wannan abu na ƙoƙarin ku je ku binciko ku tabbatar da hakikanin abu da ke akwai. Mu zo mu sa kowa gaba tun daga 1985 da aka fara mulkin soja, aka fara kafa wannan abubuwa na aka daddasa wannan abubuwa na ciwo basussuka na IMF da World Bank, aka fara structural adjustment, aka fara liberalization of trade, aka rusa bankuna, aka rusa darajar naira, aka rusa darajar kowa, aka rusa mutuncin kowa, saboda kawai tsantsan marasa mutunci ne suke mulki.